Ni ce nan ƙaddararsa, kuma ni ce rayuwarsa. Don haka ki shirya tarar ƙalubale, ki bar min mai gidana da kuma gidana, saboda ni ce amsar addu'ar Sadiq. Na fahimci tun daga yanzu na fara ruɗa ki, tashin hankali sai ma na shigo gida.
Aisha, Aisha. Yaya?
Na shiga uku, Sadiq. Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan ba.
Wai me ya faru ne?
Aljanu ne a ciki.
Gaskiya ne.
Assalamu alaikum.
Wanda Anisa.
Matar Sadiq. Barka da safiya, angona.
Ya kamata wannan kalmar ta fitar daga bakin ki. Idan ba so kike in rufe ido in miki rashin mutunci ba.
Da hakan zai sa na iya mantawa da kai ko haƙuri da kai. Da ni kaina zan so kai haka. Amma ina so ka sani, ko da fiye da haka za ka yi, babu abin da zai ƙara min face ƙaimi akan soyayyarka.
Wace irin zuciya ce da ke?
Mai tauri kuma mai guntsi, sannan mai taushi.
Ba wai na ce ba na so ka yi aure ba ne. A'a, ni ma mai kishin annabi ne. Kafin ka fara kishin annabi, sannan ma'aiki ni na fara. Saboda haka ina goyon bayan Sadiq ka yi aure. Amma ba a nan garin za ka yi aure ba. So nake ka je wani garin, ka zaɓo wata yarinya daban, ‘yar mutunci, ‘yar dattawan mutane, wadda ba na son ka yi auren da zai kawo wani rashin zaman lafiya dangane da iyalinka.
To, ai sai ki gani in dai ba Anisa zan aura ba. A cikin waɗannan ba wata damuwa ba ce ba. Tun da raba musu gida zan yi.
Sadiq, na ce maka naƙi. Da ai ca ne ma ban yadda ka daɗa yi. Ba wai dan na yi hakan dan nema hakinka a yin ƙarin aure ba. Na san ƙudurin zuciyarka. Amma dai a cikin waɗannan na ce a'a.
Samun masoyi mana.
Wani irin masoyi?
Masoyi har iri nawa ne? Masoyi ai sunansa masoyi. Don haka masoyi ba a taɓa canzawa.
To ina da shi.
Na san kina da shi, amma baki taɓa cewa kin amince da shi ba, duk da ba shi da aibu.
Haba Umma, sau nawa zan faɗa kina mantawa, har kin manta da shi kenan.
A sani na dai ba ki da wanda kike so.
A'a Umma, ki dai sake tunawa, akwai mana.
Ko da kin da son wannan yaron Anwar ne.
Umma, waye kuma Anwar? Ana magana ta samarin nuna wa sa'a, kuma ke kina maganan Anwar. Anwar ai kaddara ta ce, shi kuma wanda nake so zaɓin raina ne.
Waye shi?
Sadiq.
Ne?
Yayin Sadiq.
Ashe har yanzu baki farka daga wannan mummunan baccin ba?
Zan farka, amma zan farka ne a gidan yayi Sadiq kuma a matsayin matarsa.
Kina burge ni.
Na gode.
Kin dace da Sadiq.
Na gode.
Za ki kyau a matsayin matarsa.
Na gode.
Amaryar Sadiq.
Ni ce.
Uwar gidan Sadiq.
Daga ni babu wata.
Ƙarya kike a yi.
Albishirin kuma abota kallon fina-finan Hausa, musamman masu kallon YouTube channel tsinmu da muke kawo muku shirye-shirye na musamman.
Ki zuba ido ki sha kallo.
Allah ya tsine miki albarka.
Shirin daga ofis.
Shirin Ni da Mijin Yayata shiri ne wanda muka kawo muku kashi na ɗaya, kashi na biyu, a yanzu haka kuma kashi na uku yana nan tafe. Ni da Mijin Yayata.
Soyayya da Sadiq yanzu na fara.
Ban fahimce ki ba.
Kuma ni san Sadiq yanzu na fara.
Ya isa haka.
Na kamu da san shi.
Me yasa ina ki yarfe akan namiji guda ɗaya?
Na so shi ɗin.
Ko gawar Sadiq wallahi ta fi ƙarfin ki.
Turka-turkar da suka buga sabon salo ne i bayyana, turka-turkar da suka buga sabon canji ne izo, a ina lissafin ya fara kuma a ina zai kare.
Wani zai raba ni da kai, ɗan autan maza?
Ni ce.
Wallahi ba zan ci gaba da zama a cikin gidan nan.
Wani ya faru ne?
Aljani ne a ciki.
Ni da Mijin Yayata sun buga bindiga sai dai a ruwa ta tashi, a wani lokacin kuma a cikin ruwa ake yayin bindigar.
Me yasa ba ka ɗaukan shawara ne?
Saboda shawara cuta ce.
Kana ina ne, Sadiq? Lokaci yayi da ya kamata ka bayyana min kanka a rayuwata. Amma matsawar muna rayan, ni kuma zan baki mamaki akan Sadiq.
Saboda yake.
Soyayya ce. Allah ya isa tsakanina.
Ni da Mijin Yayata, kurman baki kurman mai lissafi ne. Ku yi subscribing, ku danna ƙararrawa a tashar mu mai suna Rayuwa 24. A nan ne kadai za ku fara kallon wannan ƙatatan shiri, Ni da Mijin Yayata. Wannan shiri zai riƙa zo muku ne duk ranar Laraba misalin ƙarfe 8 na dare. Na haka sai ku tara Ni da Mijin Yayata.
Na zan girma Allah ka ɗan gani ba su raba ni da su.
Ba 'yan hizba ba, ko duniyar sojoji za ka ɗauko, sai dai ka ɗauko.
Mashirin wannan shirin Musa Adam Ramus, wanda ya bada umarni Usman Adam.